A bidiyon mu na yau muna tafa da sabon tsari da kamfanin Facebook suka kawo wanda zai taimaka matuƙa wajen kowa yake samun kuɗi, ko kuma in ce wajen kowa yake amfani da wannan damar wajen samun kuɗi a account ɗinsa na Facebook. Wanda sanin kanku ne, da kawai zaka shiga Facebook ne ka yi creating account ka dinga yin posting, wanda wasu posting ɗin ma duk ba su da amfani, kuma duk posting ɗin da zaka yi sai dai a ci datar ka, kai ba za ka samu komai ba. To kai sani cewar yanzu kamfanin Facebook sun kawo dama wacce zaka iya amfani da ita wajen duk abin da ka ɗora a Facebook ɗinka zaka dinga samun kuɗi da shi. Wanda kawai akwai dokoki da ka'idoji da suke so a bi, wanda inda ka bi waɗannan dokoki da ka'idoji to baka da matsala, kamfanin Facebook za su fara biyan ka. Wanda sanin kanku ne, da kamfanin Facebook suna biyan kuɗi, amma kuma ba a kowace ƙasa ba, kuma ba kowa suke biya ba, saboda akwai ƙasashen da suka ware waɗanda dole sai kana wannan ƙasan ne zaka samu damar cin ribar, ko kuma in ce samun garaɓasar wannan dama ta creating abubuwa ka ɗora a Facebook ka samu kuɗi. Amma yanzu kamfanin Facebook ɗin sun ƙirƙiro wata sabuwar dama wacce zaka iya amfani da ita kake samun kuɗi ta hanyar amfani da shi Facebook ɗin, ko kuma in ce account ɗinka na Facebook da ka buɗe. Idan kana da account na Facebook yanzu, akwai damar da zaka shiga ka yi amfani da ita wajen juya account ɗin naka zuwa professional account, wanda daga nan kawai zaka fara creating video kana ɗorawa a shi wannan account ɗin naka. Amma sai dai kamar yadda kamfanin YouTube suke da dokoki da ka'idoji wajen cika sharuɗan su domin ka kai matakin da za a fara biyan ka kuɗi, haka zalika su ma Facebook suna da waɗannan dokoki da ka'idoji, wanda a bidiyon mu na yau za a, ko kuma in ce a bidiyon mu na gaba, za mu yi cikakken bayani dangane da waɗannan dokoki da ka'idoji na kamfanin Facebook wanda suka ɗora, wanda sai ka cika waɗannan sharuɗan ne za ka kai matakin da za su fara biyan ka. Sai bayani kuma dangane da me ake nufi da professional account. Professional account kawai wata dama ce da za a baka kai turning din account ɗinka into wannan professional account ɗin, wanda hanyar da zaka bi mai sauƙi ce. Hanyar da zaka bi shine da fara zaka shigo cikin profile ɗinka na Facebook kamar haka, ko kuma in ce ka ɗauka wannan shine fuskar Facebook ɗinka, wanda kawai zaka shiga cikin profile ɗinka kamar haka, inda kana shigowa ga wannan yar alamar ɗigo-ɗigon guda uku, kawai zaka yi clicking akan sa. Inda kana yin clicking zaka iyo kasa, ga wani guri inda aka rubuta ka yi ka kunna professional account ɗinka, ma'ana turn on professional account mode, inda kawai kana dannawa kamar yadda kake gani, kana dannawa zai buɗe, ko kuma in ce zai kunnu, zai zama cewa ya kunnu, ya sauya daga normal ko kuma in ce personal account da kake amfani da shi zuwa professional account, wanda zaka iya ka zo ka fara kirkirar bidiyoyi. Ma'ana daga ka kunna shi zuwa professional account, kawai ka samu damar da zaka yi amfani da ita wajen kake ɗora bidiyoyi akan wannan account ɗin naka. Wanda abubuwan da kake buƙata shine kana buƙatar followers, ma'ana mabiya waɗanda za su dinga kallon bidiyon ka idan ka yi posting su dinga maka like da dai sauransu, wanda kawai abin da kake buƙata kenan. Inda ka samu wannan, to kamfanin Facebook za su fara biyan ka. To amma ta wace hanya ce zaka cika ka'idoji da dokokin da kamfanin Facebook za su karɓe ka kuma su fara biyan ka a account ɗinka na professional account? Duka waɗannan zaka same su ne, ba ma su ba, akwai hanyoyi da yawa da zaka yi amfani da su wajen samun kuɗi a Facebook, wanda daga cikin mun waro guda huɗu waɗanda suke da garanti, waɗanda hanyoyi ne da idan ka bi su insha Allah zaka dinga samun kuɗi a account ɗinka na Facebook ko kuma page ɗinka na Facebook. Amma wannan dai ita ce main point, wanda ita ce hanyar monetize wacce kowa zai iya amfani da ita wajen samun kuɗi ta hanyar creating videos ko kuma wasu content yana ɗorawa a Facebook ɗinsa, ma'ana professional account ɗinsa. Amma kuma sauran bayanan, a sauran hanyoyin su ma suna da matuƙar muhimmanci, domin idan ka ji su zaka ji sun matuƙar burge ka kuma zaka iya amfani da su, wanda ta yiwu da baka san su ba, baka san yadda ake amfani da su wajen samun kuɗi a Facebook ɗin ba, wanda za mu nuna muku insha Allah. Amma kuma idan kana so ka shiga tsarin hanyar da zaka san duka waɗannan, to akwai abubuwa da yawa da za mu koyar a ciki. Akwai abubuwan da za mu koyar a ɓangaren Facebook, ma'ana hanyoyi huɗu da ake samun kuɗi ta hanyar amfani da Facebook, sannan kuma da hanyoyi huɗu da ake samun kuɗi ta hanyar amfani da YouTube ko da ba a yi monetizing ɗin channel ɗinka ba, sannan da dai sauran social medias. Akwai ɗan social medias da muka waro waɗanda za mu yi bayani dangane da hanyoyin samun kuɗi ta su, wanda mutane da yawa abin yana shige musu duhu, suke tunanin ta yaya ake samun kuɗi da waɗannan social medias ɗin, kamar irin su Instagram, TikTok da dai sauransu. Na san abin yana shige mutane duhu, ba kowa ne san hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi a TikTok da Instagram da dai sauransu ba. To a bidiyon mu, ko kuma in ce a cikin wannan tsari da zamu creating insha Allah, in kana so zaka iya shiga, zaka iya tuntuɓa akan wannan lambar wayar gata nan kamar yadda kake gani, sai ka tuntuɓe mu, mu kuma zamu maka cikakken bayani dangane da, ko kuma in ce zamu saka a group ɗin da za a koyar da waɗannan hanyoyi. Sai dai kuma kafin a saka a group ɗin akwai dokoki da ka'idoji da zaka bi, waɗanda idan ka kiyaye su kuma ka bi dokokin, ka bi duka abin da aka gindaya maka sharuɗa akan shiga wannan group ɗin, to insha Allah kawai za mu saka a wannan group ɗin. Saboda haka idan kana so ka shiga wannan group ɗin wanda za a koyar da hanyoyin samun kuɗi a Facebook, YouTube, TikTok, Instagram da dai sauransu, to ka kasance ka mana magana a wannan lambar wayar gata nan kamar yadda kake gani. Wannan ka mana magana, insha Allah za mu saka a cikin wannan tsari wanda za mu koyar da darussa masu muhimmanci sosai sosai dangane da hanyoyin samun kuɗi a social media, ma'ana a media, hanyoyin samun kuɗi na kafafen sadarwa kamar irin su Facebook, Instagram, TikTok, YouTube da dai sauransu. Saboda haka mun gode, mun gode, sai mun ji ku, sannan kuma sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.